من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 70 a karatun da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhid wa mazhabi ahli sunna, littafin qawwamus sunna al-imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, wanda ya rasu shekaru 907 da suka shige. Allah Maɗaukaki ya masa rahama. A yau za mu ci gaba da karatu a mujallar na farko, shafi na 72 insha Allah. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan adadin sunayen Allah Maɗaukaki, yawan sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce ƙala ba'adul ulama, akwai daga cikin malamai wanda ke cewa inna ma zadat hadhihi al-asma'u ala tis'ati wa tis'ina isman, abin da yasa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala suka haura 99 fil Qur'an, wato a cikin Alqur'ani, li'anna ba'daha mutakarrar, saboda wasu daga cikin sunayen Allah ɗin an maimaita su. Min zalika, daga cikin waɗannan sunayen akwai al'alimu da al'alim, da kuma algafiru da algafur. Wato malamin yana cewa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai masu siffa ɗaya amma lafuzansu daban-daban. Da ka samu asalin siffar guda ce, amma sunayen Allah ɗin sun taho daban-daban. Kamar misali, daga siffa ta ilimi, daga siffar Allah Tabaraka wa ta'ala ta ilimi an samu sunaye guda uku: al'alimu da al'alimu da al'allam. Sannan daga siffa ta gafara, siffar Allah subhanahu wa ta'ala ta gafara, an samu sunaye guda uku: algafiru, algafuru da algafar. Daga siffar Allah Maɗaukaki ta karimci an samu sunaye guda biyu: alkarimu da al'akram.
Daga suna siffar Allah ta azurtawa an samu sunaye guda biyu, arraziku da arrazaku. Sannan daga siffa ta godiya, wato siffar Allah Maɗaukaki ta godiya, aka samu ashakuru da kuma ashakiru. Daga siffar Allah Maɗaukaki ta kaɗaita aka samu alwahidu da al'ahadu. Sannan daga siffar Allah Maɗaukaki ta mulki an samu sunaye guda uku, almaliku, almaliku da almaliku. Daga siffar Allah Maɗaukaki ta ɗaukaka aka samu sunaye guda uku, al'aliyu da al'a'la da almuta'al. Daga siffar Allah Maɗaukaki ta walicci aka samu sunaye guda biyu, alwaliyu da almaula. Sannan daga siffar Allah Maɗaukaki ta rahama aka samu sunaye guda biyu, ar-rahmanu da ar-rahim. Su kaga kenan shi abin da malamin yake gaya mana, kasancewar ana samun sunaye da dama ƙarƙashin siffa ɗaya, wannan dalilin ne yasa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala suka haura 99. Amma inda a ce kowace siffa za a ciro suna guda ɗaya ne, to kenan sunayen ba za su wuce dai 99 ɗin nan ba. Shine abin da yake faɗa. Amma in ka lura abin da ya ce ƙala ba'dul ulama, wanda wannan yana gwada kamar ba ra'ayinsa ba ne. Wato a ƙarƙashin wannan magana da ya faɗa muke so mu gabatar da bayani akan al'amura guda biyar. Na farko, wato bayani na farko, zahiri shi mai littafin nan al-imam al-asfahani yana da fahimtar cewa sunayen Allah Maɗaukaki ba sa wuce 99. Wato sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ba za su wuce 99 ba. Don haka ya ce a cikin Alƙur'ani, in ma ka samu sun wuce 99, to za ka samu ƙarƙashin siffa guda an samu sunaye da dama. Inda za ka ɗauki kowace suna da siffa ɗaya, ƙarƙashin kowace siffar Allah a samu suna ɗaya, to sunayen ba za su wuce 99 ba. Wannan fahimtarsa ce. Kuma sai ya yi ƙoƙarin nuna cewar an samu wani daga cikin magabata wanda yake da wannan fahimta. Wannan shine Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi al-Andalusi, shekararsa 986 da mutuwa, Ibnu Hazmi. Shi kuma al-Imam al-Asfahani wanda ya rubuta littafin nan, shekararsa 907 rabuwansa da duniya. Kaga Ibnu Hazm ya riga shi rasuwa, saboda haka yana ishara ga Ibnu Hazmi. Kuma in ka duba littafin al-Muhalla na Ibnu Hazmi a mujallar na farko shafi na 51, Ibnu Hazmi yana da wannan fahimta akan cewa sunayen Allah ba sa wuce 99. A littafin al-Muhalla ya ce wa anna lahu azza wa jalla 99 isman mi'atan gaira wahidin. Ibn Hazm ya ce shi Allah yana da sunaye 99, wato 100 ba ɗaya. Wa hiya asma'uhul husna, waɗannan sunayen su ne sunayen Allah Maɗaukaki kyawawa. Don haka sai ya ce man za da shay'an min indi nafsihi, duk wanda ya ƙara wani abu daga wurin kansa, faqad alhada fi asma'ihi, to haƙiƙa yayi barna a cikin sunayen Allah. Wa hiya al-asma'ul mazkura fil Qur'ani was sunnah, waɗannan su ne sunayen da aka ambata a cikin Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da fahimtar cewa sunayen Allah ba za su wuce 99 ba. Akwai malaman da suke da wannan fahimta ɗin, kamar yadda shi al-Asfahani ya bayyana. Su a ganinsu sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala 99 ne, ba za su taɓa wucewa ba. Me dalili? Shine hadisin Abu Huraira. Shi wannan hadisi na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida. Lallai Allah yana da sunaye 99, wato 100 ba ɗaya. Man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye to zai shiga aljanna. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, saboda hakika bayani akan sunayen Allah abu ne muhimmi. Domin haka yasa al-Imam Bukhari ya masa babi guda, Babu inna lillahi mi'ata ismin illa wahidan. Ya kawo shine hadisi na 6957. To kuma hadisin al-Imam Muslim ya rawaito shi, don haka hadisin muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. A sahihu Muslim yana babun fi asma'illahi ta'ala wa fadli man ahsaha, shine hadisi na 2677. Lillahi 99 isman man hafizaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 99, wanda ya haddace su zai shiga aljanna. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim. To wannan hadisin muttafaqun alai. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar Allah yana da sunaye 99, kuma hadisin ya inganta. Hadisin yana sahih Bukhari, yana sahih Muslim. Wannan shine hujjan da yasa da ta sa suka dogara da cewar sunayen Allah ba za su wuce 99 ba. Wannan shine bayani na farko. Don haka ba za mu tsallake wannan gurin ba. Kafin mu ci gaba da karatu, yana da kyau mu warware wannan mushkila. Dalilin da yasa na ce zan gabatar da bayani kashi biyar a kai kenan, wanda shine bayani na farko. Akwai malaman da suke ganin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala 99 ne, ba su cika 100 ba. Me hujjar su? Wannan hadisi. Allah ya musu rahama. To sai bayani na biyu, wannan hujjar ba ta da ƙarfi. Wannan hujjar ba ta da ƙarfi cewa sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala 99 ne. Wannan hujjar ba ta da ƙarfi, duk da cewar akwai malaman sunna waɗanda suna da wannan fahimtar kamar shi al-Imam al-Asfahani. Don haka za ka samu raddi da aka yi ma wannan fahimtar, raddi daban-daban. Zan karanta raddin malamai guda bakwai, malamai guda bakwai da suka yi ma wannan fahimtar raddi akan cewa sunayen Allah 99 ne. Na ɗaya shine Abu Sulaiman al-Khattabi, Allah maɗaukaki ya masa rahama, shekararsa 1054 rabuwansa da duniya. Al-Imam al-Khattabi mun sha magana a kansa saboda ya rubuta littafi musamman akan sunayen Allah, sha'anud du'a, akan siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala, daga shafi na 23 zuwa 25. Al-Imam al-Khattabi masanin hadisi, babban malamin sunna, ya ma yi sharhin littafin hadisi na Sunan Abi Dawud wanda shine Ma'alimu Sunan. Allah ya masa rahama. Ya ce fi hadal hadis, shi wannan hadisin Abu Hurairah ɗin nan, isbatu hadhihi al-asma, lalle ya tabbatar da Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye. Hadisin Abu Hurairah ya tabbatar mana sunan Allah ba ɗaya ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lillahi 99 isman, kaga ya gwada su Allah yana da sunaye da dama. Sai dai walaysa fihi nafyu ma adaha min az-ziyada, amma hadisin bai nuna mana cewa iyakan sunayen Allah kenan 99 ba. Wa inna ma waqa'a at-takhsis li hadhihi al-asma li'annaha ashharu al-asma'i wa abyanuha ma'ani. In ma kaga an ƙirga sunayen Allah a wani hadisi, waɗannan sunayen an dai ƙirga ne saboda su ne ma'anarsu tafi bayyana. Fa jumlatu hadha al-hadis qadiyya wahida la qadiyatan. Saboda haka al-Imam al-Khattabi ya ce shi wannan hadisin yana mana ishara akan al'amari guda ɗaya ne kawai, ba biyu ba. Tamamul fa'ida fi khabari, in ka dubi hadisin manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Shine muhimmancin wannan hadisi, shine abin da hadisin yake karantar da mu. Ba wai inna lillahi 99 isman, inna lillahi 99 isman, ba farkon hadisin ba, cewar Allah yana da sunaye 99 ba shine muhimmi ba. Yana dai tabbatar da cewa Allah yana da sunaye da yawa, amma muhimmin abin da hadisin yake karantar da mu shine wanda ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Wannan shine muhimmin abin da hadisin ke karantarwa. Wa hadha bi manzilati qawlika inna li zaidin mi'ata dirhamin a'addaha li sadaqa. Kamar kai ne kake ba da labari, sai ka ce ai wane ya shirya dirhami 100 zai baya sadaka, kamar kai da zaka zo masallaci.
Sai ka ce ai wane kafin mu zo masallaci ya ware ₦1,000 sai sa aljihunsa saboda in an zo masallaci zai baya sadaka. Kaga ka ba da labarin abin da wani ya shirya don sadaka. Fala yadullu zalika ala annahu laysa indahu min ad-darahim aksar min zalik. Wannan magana da kai ba ta nuna cewar iyakar kuɗinsa kenan 1,000. Abinda kawai ka ce ya ware 1,000 don sadaka, ashe kenan ba mamaki akwai wasu kuɗaɗen da ya ɓoye. Wa inna ma yadullu ala anna allazi a'addahu li sadaqa haza. Iyakar abin da ka faɗa ya tana da 1,000 don ya bayar sadaka, wanda Ibn al-Uthaymin a littafin Sharhu Lim'atul I'tiqad yayi magana akan bayani akan maganar al-Imam al-Khattabi a shafi na 22. So kaga al-Imam al-Khattabi yana cikin malaman farko waɗanda suka nuna wannan hadisin baya nuna iyakan sunayen Allah 99 ne. Sai dai abin da hadisin yake kwadaitar da mu shine mu kiyaye waɗannan sunayen, mu yi ƙoƙari mu kiyaye su don mu shiga aljanna. Allah ka samu iya. Malami na biyu shine al-Imam an-Nawawi, sharhin wannan hadisin na Abu Huraira, sharhu sahihi Muslim, yana juz'i na 17 shafi na 6. Al-Imam an-Nawawi shekararsa 766 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Al-Imam an-Nawawi ya ce ittafaqa al-ulama wa ala anna hadha al-hadith laysa fihi hasrun li asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Shi wannan hadisin baya nuna cewa an kididdige sunayen Allah. Wato wajibi ne ka lura da wannan. Ko da zaka ji wannan hadisi na Abu Huraira, kar ka ɗauka iyakan sunayen kenan, wannan kuskure ne. Kar ka ɗauka iyakan sunayen Allah 99 ne. Kuma mutane da yawa sun ɗauka haka ɗin. Da yawa sun ɗauka iyakan sunayen Allah kenan guda 99. Man ahsaha da khalal janna. Inna ma maqsudul hadis. Shi ma al-Imam an-Nawawi abin da ya faɗa kenan. Yace manufar hadisin nan shine wanda ya kiyaye 99 daga sunayen zai shiga aljanna. Shine manufan hadisin. Ba wai ana gaya maka iyakan sunayen Allah 99 ne ba. La. Fal muradu ikhbaru an dukhulil janna bi ihsa'iha lal ikhbaru bi hasril asma'i. Ana baka labari ne ga cewar wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, amma ba wai ana baka labarin iyakan sunayen ba. La. Sai ce to amma malaman sunna sun yi saɓani game da wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda kalmar ta zo da lafuzza daban-daban. Manzon Allah ya ce man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye sunayen nan zai shiga aljanna. Menene ake nufi da wanda ya kiyaye sunayen? Menene ma'anan wanda ya kiyaye? Shi al-Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama wa ghayruhu min al-muhaqqiqin, al-Imam al-Bukhari ya ce ma'anarta man hafizaha, wanda ya haddace. Al-Imam al-Bukhari ya ce ma'anan maganar manzon Allah, in ka haddace sunayen Allah 99 zaka shiga aljanna. Kai zaka ɗauka abu ne mai sauƙi, yana da ɗan wahala, yana da ɗan wahala sai wanda Allah ya taimake shi. Yanzu baka ganin mutane sukan haddace sunayen 'yan bol. Yana da ya haddace sunayen 'yan bol na ƙasan nan da wancan da wancan duk ya sani, amma ma'anar suna ɗaya bai sani ba. Don kowace suna da ma'anar ta aiko, amma ya haddace sunan bai san ma'anan ba. So haddan sunan kaɗai yana da muhimmanci, saboda idan ka haddace sunan ɗan bol ya gwada kana son shi. Shine ma'anar maganar manzon Allah. In ka haddace sunayen Allah ko baka san ma'anan ba, wannan ya nuna kana son Allah. So ma'anar ta kenan. Ko da baka san ma'anar sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ba, har in ka iya haddacewa, to manzon Allah ya ce zaka shiga aljanna. Kuma da zaka tsaye da mutane ka musu jarabawa, da yawa za su faɗi. Sunan Allah 99 ba ma a jere ba, ka ba mu ɗaya bayan guda 99. Bare a ce kana neman sunayen sahabban manzon Allah guda 10 nan ma da aka musu albishi za su shiga aljanna, kawo 10 kawai ka wuce, ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma za ka samu mun shagaltu, kuma babu wani abin da ke tsira ga ɗan adam face shiga aljanna.
Saboda hanya ce da babu makawa sai mun mutu, kuma babu tsira ga wanda ya mutu face shiga aljanna. Allah ka samu tsira. Me yasa al-Imam Bukhari da wasu malaman hadisi suke cewa ma'anar maganar wanda ya haddace? Saboda an samu lafazi na biyu na hadisin, shine riwaya ta al-Imam Muslim: lillahi 99 isman, man hafizaha dakhala aljanna. Man hafizaha dakhala aljanna. Saboda haka ka fassara maganar manzon Allah da wata maganarsa ya fi a ce ka fassara maganarsa da fahimtarka. Tunda a wancan hadisi an samu man ahsaha, a hadisi na biyu aka samu man hafizaha. Shikenan sai ka ɗauki man hafizaha ka fassara man ahsaha. Wannan shine fassara fahimta ta farko. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce wa hadha huwa al-azhar, wannan shine zahiri, shine fahimtar da tafi rinjaye, tafi ƙarfin hujja. Me dalili? Li'annahu ja'a mufassaran fi riwayati al-ukhra, saboda riwaya an samu riwayar kashi biyu, man hafizaha da kuma man ahsaha. Idan aka ɗauki man hafizaha aka fassara man ahsaha, to wannan fassara tafi kowace fassara kyau. To akwai kuma waɗanda ke ganin man hafizaha ɗin nan ba wai hadda ba ne. Abinda ake nufi da man hafizaha, man addaha fi du'a biha. Akwai malaman da suke cewa wanda yake amfani da sunayen ta wajen addu'a shine zai shiga aljanna. Su suna ganin wannan ita ce fahimtar. Domin kiyaye sunayen Allah shine ka kira Allah. Ai me muhimmancin sanin sunan Allah? Ai saboda ka yi tawassuli da shi ne. To idan ko baka tawassuli da sunan Allah, ai baka kiyaye sunan Allah ba kenan. Saboda haka su a fahimtar su, ka riƙa amfani da sunan Allah ta wajen roƙonsa. Kar mu manta cewa maimaita sunan Allah a matsayin addu'a wannan bid'a ce. Kamar ka ɗauki ya razzaku saboda kana arziki, kana neman arziki, ya razzaku a ce ka yi sau 100,000, wannan shirme ne. Ka sanya sunan Allah a jumla kana roƙonsa, ka yi tawassuli da wannan suna, shine ma'anarsa. Wanda kuma akwai yanda shi kansa annabi ya yi amfani da sunayen Allah, gashi nan hadisai daban-daban. Allah ya samu kiyaye. To don haka akwai wanda ke ganin ka yi amfani da su a wajen addu'a shi ake nufi. To na uku, akwai waɗanda ke ganin man ahsanal mura'ata laha, wanda ya kiyaye ma'anansu, al-muhafaza ala ma taktabihi, kowace suna ka kiyaye ma'ananta. Idan aka ce siffar Allah ce rahama, to ka ɗauki wannan siffa ka yi aiki da ita, ka zama mai jin kai, mai tausaya wa mutane. Duk inda aka samu sunan Allah ka yi amfani da shi. Idan sunan ya keɓanta ga Allah, kamar al-mutakabbir, al-jabbar, to ka ji tsoron shi. So idan har kana amfani da waɗannan sunaye ta wajen rayuwarka, to shine zaka shiga aljanna. Ƙila ma'anahu al'amalu biha wa ta'atu bi kulli ismiha, wato ana son ka yi biyayya ga kowace suna ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal imanu biha la yaktabi amalan, dan ka yi imani da shi wannan bai tsaya ba, dole sai ka hada da aiki. To akwai waɗanda suke ganin haddan alkur'ani gaba ɗaya shine kiyaye sunan Allah, kuma bayan ka yi haddansa ka ringa tilawansa ko da yaushe. Me dalili? Li'annahu mustawfi Allah, saboda in ka haddace alqur'ani ka gama da sunayen Allah. Duk wanda ya haddace alqur'ani ta sunayen Allah gaba ɗaya ya gama da su, yana da su a kansa. To shine sai al-Imam an-Nawawi ya ce amma wannan fahimta ta ƙarshe ad-da'if, fahimtar tana da rauni, wa huwa da'ifun was-sahihu al-awwal. Fahimta mafi inganci ita ce fahimtar farko, ita ce fahimtar masana hadisi kamar al-Imam Bukhari. Ka haddace sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ko da baka san ma'anan ba, haddan kurun yana nuna kana son Allah. To idan ko har ka haddace sunayen da sun kai 99, to a kiyama ana fatan a dalilin haka Allah zai saka a gidan aljanna. Allah ka samu iya. Malami na uku shine Ibn Taymiyyah, shekararsa 714 rabuwansa da duniya, don ya rasu a hijira ta 728, Allah ya masa rahama.
Littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafi na 380, ya ce fa innal ladhi alaihi jamahirul muslimin, abin da galibin malaman sunna suka tabbata akai shine inna asma'allahi aksara min 99, sunayen Allah sun fi 99, sunayen Allah maɗaukaki sun fi 99. Daga cikin malaman da suka tabbatar da wannan akwai al-Imam al-Khattabi, ya gabatar da bayani akai, ya kawo hadisin Abu Huraira. At-taqyid bil adadi a'idun ila al-asma'il mawsufa bi annaha hiya al-asma' fa hadhihi al-jumla, wato da annabi ya ce man ahsaha dakhala al-janna, siffa ce na 99, wanda ya kiyaye sunaye 99 zai shiga aljanna. Laysat jumlatan mubtada'a, ba wai an sake fara magana ba ce bare a ce iyakan sunayen kenan. Ya ce a takdir anna lillahi asma'u bi qadari hadha al-adad, Allah yana da sunaye da yawa. Abinda annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, Allah yana da sunaye da yawa, amma idan har ka kiyaye wannan adadi 99 kawai, da kalar janna za ka shiga aljanna. Ya ba da misali a kai kamar yadda al-imam al-Khattabi ya faɗa. Fa innahu lam yaqul, ai Allah bai ce inna asma'allahi 99 ba, ba haka annabi ya ce ba. Sunayen Allah 99 ne, ba haka annabi ya ce ba. Annabi ya ce Allah yana da sunaye 99, in ka kiyaye su za ka shiga aljanna. Wato daga cikin sunayen Allah in ka kiyaye waɗannan to za ka shiga aljanna. Wannan ya yi maganganu da yawa kai Majmu'u Fatawa, mujallar na 22, shafin 481 har zuwa 86, da kuma littafin Sadar'u Ta'arudil Aqli wan Naqli a mujallar na 3, shafin 332. Yace was-sawabu alladhi alaihi jumhurul ulama, gaskiyar da akasarin malamai suka tabbata akai ita ce wannan hadisin na Abu Huraira, ma'anahu inna man ahsa 99, wanda ya kiyaye sunayen nan 99 min asma'ihi dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Laisa muraduhu annahu laisa lahu illa 99 isman, ba wai manufar annabi shine shi Allah ba shi da wasu sunaye face 99, ba wai manufar annabi sallallahu alaihi wasallam ba kenan. So mun samu malamai uku. Malami na huɗu shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya shekararsa 691 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 751, Allah ya masa rahama. Shi Ibn al-Qayyim ya yi maganan nan a littafai da yawa, misali Bada'i'ul Fawaid a juz'i na farko, shafin 183, ya ce la ya'ani an yakuna lahu Allah yakuna lahu gairuha, kar ka ɗauka Allah ba shi da wasu sunaye sai 99. Wato lahu asma'un mawsufa bi hadhihi sifa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye daban-daban, amma dai wannan siffa idan ka cin mata ya zama ka samu kiyaye guda 99, shine aka ce zaka shiga aljanna. Wa hadha qaulul jumhur, ya ce wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna. Haka ma a littafin sa Shifa'ul Alil, juz'i na 2, shafin 758, man ahsaha dakhala aljanna sifatun la khabarun mustaqillun, wato labari ne annabi yake bayarwa, siffa ce annabi yake bayarwa, ba labari ba mai zaman kansa. Ma'anarsa ita ce anna lahu asma'un muta'addida, Allah yana da sunaye daban-daban, min sha'aniha anna man ahsaha dakhala aljanna. Albarkan da ke tare da waɗannan sunaye, duk wanda ya kiyaye 99 to zai shiga aljanna. Ya ba da misali a kai, kuma ya dace da bayanin Ibn Taymiyyah a Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafin 379. Malami na biyar shine Ibn Hajar. Ibn Hajar shekararsa 590 rabuwansa da duniya, ya rasu a hijira ta 852. Mai sharhin Buhari kenan, Sahih Bukhari.
A Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 221, a wannan littafin yana sharhin hadisin riwayar al-Imam Bukhari, ya yi raddi ma Ibn Hazmi, ya yi masa martani akan cewa iyakan sunayen Allah 99 ne. Wastadalla aidan ala adamil hasri bi annahu mafhumu adadin wa huwa da'if. Wa Ibn Hazm mimman zahaba ila al-hasr fi al-adad al-mazkur واحتج بالتأكيد في قوله 100 إلا واحدا. Yace Ibn Hazmi yana daga cikin malaman da suka tabbatar, suka tsaya akan cewa iyakan sunayen Allah 99 ne, ya ba da hujjarsa. Sai ya ce to wannan hujjar tana da rauni, li'annahu law jaza an yakuna lahu ismun za'idun ala al-adad al-mazkur lazima an yakuna lahu mi'atu ismin. Shi a bayanin Ibn Hazmi, Ibn Hazmi ya ce to idan aka ce an samu wani ƙarin suna, to ya gwada cewar Allah yana da suna 100 kenan. Fa yabtulu qawluhu mi'atun illa wahidan, tunda annabi ya faɗi wannan. Wa hadha allazi qalahu laysa bi hujja ala ma taqaddam. Ibn Hazm ya ce wannan ba hujja bace, li'anna al-hasra al-mazkura indahum bi'tibari al-wa'd al-hasil liman ahsaha. Me hikimar da ta sa annabi ya ambaci 99? Duk masana hadisi sun ce hikimar ita ce domin a gaya maka gwargwadon abin da zaka haddace ka shiga aljanna, shi yasa aka ce 99. Faman idda'a ala anna alwa'da waqa'a liman ahsa za'idan ala zalika akhta. Idan banda haka, idan mutum ya ɗauki wata fahimta, to yana zama yana riƙe kuskure. Kusan duk malaman hadisi manya zaka ga abin da suke tabbatarwa kenan, wato sunayen Allah ba iyakansu 99 ba ne. Abin da ya sa kawai annabi ya ambaci 99 saboda a gaya maka falalar hadda da kiyaye sunayen Allah. In ka kiyaye 99 za ka samu aljanna. Fathul Bari, mujalla na 11, shafin 220, Ibn Hajar ya ce zahabar jumhuru ahlil ilmi ila anna asma Allahil husna la tanhasiru fi hadhihi idda wa annaha aksaru min zalika. Galibin malaman sunna sun tabbatar da sunayen Allah sun fi haka. Mutum na shida shine Ibn Kasir, malamin tafsiri. Shekararsa 668 rabuwansa da duniya, saboda ya rasu a hijira ta 774. Allah ya masa rahama. In ka dubi Suratul A'raf, aya ta 180, inda Allah yake magana akan sunayen shi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wannan ayar Ibn Kasir ya ce summa liya'lam, summa liyu'lam, ya kamata a sani, innal asma'al husna laysat munhasiratan fi tis'ati wa tis'in. Ya kamata a sani sunayen Allah ba su tsaya ga 99 kawai ba. Wato wajibi ne musulmi ya san da wannan. Mutum na ƙarshe shine Ibnu Usaimin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujallar na farko, shafi na 122. Falaisa ma'anahu annahu laysa lahu illa hadhihi al-asma' al-mazkura. Ba wai da aka ce Allah yana da sunaye 99 ana nufin iyakan sunayen Allah kenan ba. Lakin ma'anahu anna man ahsa min hadhihi, min asma'ihi hadhihi at-tis'a wa tis'in fa innahu yadkhulul janna. Ma'anar hadisin ita ce wanda ya kiyaye 99 daga sunayen Allah to zai shiga aljanna. Saboda haka man ahsaha takmilun lil jumlati al-ula wa laysat isti'nafiyya munfasila. Yana nuna cewar shi wannan hadisin, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce hadisin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarfafa haddar da kuma kiyaye sunayen Allah ɗin ne, ba wai bayyana adadin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan shine bayani na biyu. Bayani na farko, akwai malaman da suke ganin iyakan sunayen Allah 99 ne, wanda mai littafin nan yana cikin su. Na biyu, akasarin malaman sunna sun ce ba haka ba ne, sunayen Allah sun fi 99. To sai bayani na uku, me hujjar masu cewa sunayen Allah sun fi 99? Su ma suna da nasu hujja. Shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. An samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Man kasura hammuhu, wanda damuwarsa ta yi yawa, idan damuwa ta maka yawa, to ga addu'an da za ka yi. Kuma wannan addu'a tana cikin mafi albarka daga addu'o'in manzon Allah. Wannan addu'ar tana cikin wato addu'o'in da malaman suna suka fi sharhi a kanta, har ma akwai waɗanda sun rubuta littafai akan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan damuwa ta maka yawa, ka yi wannan addu'a. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika wa fi qabdatika. Wannan wata riwaya ce. Nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, adlun fiyya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta aw alhamta ibadaka aw ista'tharta bihi fi maknunil ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa jila'a hammi. Wannan wata riwaya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta addu'a sai ya ce, ma qalaha abdun qattu, babu dan adam da zai yi wannan addu'a sam illa azhaballahu gammahu, face Allah ya kawar da damuwarsa, wa abdalaha farahan, kuma Allah zai canza wannan damuwa ya koma farin ciki. Babu wanda zai wannan addu'a, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, face Allah ya kawar masa da kunci da yake tare da shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, yanbaghi lana an nata'allama hadhihi alkalimat, ya kamata mu koyi waɗannan kalmomi? Kala, sai manzo Allah ya ce, ajal, kware kuwa, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, ya kamata duk wanda ya ji hadisin nan yayi ƙoƙari ya koyi wannan addu'a. Annabi ya gaya masa habbai. Hadisin yana al-musnad al-imam Ahmad, yana littafin al-imam Abu Ya'la da al-Mujam al-Kabir na al-imam Tabarani da Sahihu Ibn Hibban. A riwaya ta al-imam al-Hakim a littafin al-Mustadrak, hadisin Abdullah bin Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma asaba musliman qattu hammun wala haznun, babu musulmin da damuwa ko bakin ciki za ta same shi, babu musulmin da damuwa za ta same shi ko wani bakin ciki. Faƙala, sai ya yi wannan addu'a, illa azhaballahu hammahu, face Allah ya kawar da damuwarsa, wa abdalahu makana huznihi farahan, maimakon illa azhaballahu gammahu wa abdalahu farahan. Wannan duk lafuza ne da sun zo cikin hadisin. Wato face Allah zai canza gurbin bakin cikin nan ya mayar da farin ciki. Kalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ala na ta'allamu hadhihi alkalimat, ashe bai kamata mu koyi waɗannan kalmomin ba? Kala, sai annabi ya ce, bala, yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, ya kamata duk wanda ya ji to yayi ƙoƙari ya koya. Allahumma inni abduka wa ibnu amatika, nasiyati fi yadika, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Wannan ita ce addu'ar wanda malamai da yawa sun inganta. Daga cikinsu akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Shifa'ul Alil, mujallal na biyu, shafi na 749. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 199. Kuma hadisin har yanzu ya taho da wani lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma qala abdun qattu idza asabahu hammun wa haznun. Ma qala abdun qattu idza asabahu hammun wa hazan. Babu wani bawa da zai faɗi wannan addu'a idan damuwa ta same shi ko bakin ciki. Babu wani bawa. A wata riwayar annabi ya ce, ma asaba musliman qattu hammun wala hazanun. Babu wani musulmi da damuwa za ta same shi ko wani bakin ciki.
Riwaya ta al-Imam Tabarani, al-Mu'jam al-Kabir, annabi ya ce a cikin addu'a din, an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri, maimakon Nura qalbi, Nura sadri, wa jala'a huzni wa zahaba hammi wa gammi. A wata riwayar wa zahaba hammi kaɗai, wata riwayar kuma an haɗa hammi wa gammi, illa azhaba Allahu hammahu wa gammahu wa abdalahu bihi faraha. To kaga wannan duka riwayoyi ne na hadisin Abdullahi bin Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce addu'an da za ka yi, Allahumma inni abduka, ya Allah ni bawanka ne, wabnu abdika kuma ɗan bawanka, wabnu amatika ɗan baiwarka, wa fi qabdatika kuma ina cikin damƙarka, ina cikin damƙarka, nasiyati biyadika, gashin goshina a hannunka yake, madin fiye hukumuka, hukuncin da ka kaddara min shi yake aukuwa a kaina, adlun fiye qada'uka, sannan hukuncin da ka yi min akwai adalci, duk abin da ka hukunta min akwai adalci, da samu da rashi da cuta da waraka, duk hukuncin da ka yi min ya Allah na tabbatar akwai adalci, babu cuta. As'aluka bi kulli ismin huwa ka ina huwa laka, ina roƙonka da tawassuli, ina tawassuli da kowace sunarka, ina tawassuli da ita. Wannan sunan sammaita bihi nafsaka, matuƙar kai ka kira kanka da ita, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da wannan sunan a littafi, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani cikin halittunka, aw alhamta ibadaka, ko kai ilhama na wannan sunan ga bayinka, aw ista'tharta bihi fi maknunil gaibi indaka, ko ka fifita ɓoye wannan sunan a ilimin gaibi wanda babu wanda ya sani sai kai. To ina tawassuli an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi, Allah ka sa alqur'ani ya zama damanan zuciyata. In an ce ar-rabi'u huwa al-matarul munbit, ruwan sama wanda ke sauka wanda a dalilinsa ake shuka, shi ake kiransa ar-rabi'u. Ba farkon ruwa ba, sai ruwa yayi ƙarfi sannan da larabci ake kiransa ar-rabi'u. Ka sa alqur'ani ya zama wato kaman ruwan sama a zuciyata, wato shi zai raya zuciyata, wa jala'a hammi, ya zama dalilin kuranyewar wato damuwata. Wanda wata riwayar iyakar haka kenan, wata riwayar kuma an samu ƙari, wa jala'a huzni wa zahaba hammi, ya zama alkur'ani shine dalilin wato yayewar bakin ciki na da kuma tafiyar damuwata. Illa azhaballahu hammahu, face Allah ya tafiyar da wato damuwarsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama an samu kuma hadisin wani sahabi, shine wato Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Kamar yadda aka samu hadisin Abdullah bin Mas'ud, akwai kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man asabahu hammun aw hazanun, wanda damuwa ta same shi ko bakin ciki, falyad'u bi ha'ula'il kalimati, yayi addu'a da waɗannan kalmomin: Allahumma inni abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, adlun fiyya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Kaga lafazin iri ɗaya da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, amma hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya ce lokacin da Annabi ya koya masa sahabbai wannan addu'a, qala qa'ilun, sai wani ya ce ya Rasulullah, innal magbuna laman gabana ha'ula'il kalimati. Wato wanda yayi asara, wanda yayi rashi, shine wanda ya rasa kalmomin da ka koya mana. Kaga ashe babban asara ce a ce musulmi bai iya wannan addu'a ba, ba ƙaramar asara ba ce. Lokacin da ya faɗi haka sai Annabi ya tabbatar, ya ce ajal, ƙwarai kuwa, babban asara tana ga musulmin da bai haddace wannan addu'a ba.
Faquluhunna, don haka ku riƙa faɗan addu'an nan, wa allimuhunna, kuma ku riƙa koyarwa. Fa innahu man qalahunna wa allamahunna, duk wanda ya faɗi addu'an nan kuma ya koyar da ita, iltimasa ma fihinna, in dai yana fatan yana neman albarkan da Allah ya sa a cikin wannan addu'a ne, azhaballahu karbahu, Allah zai kawar mar bakin cikinsa, damuwarsa, wa atala farhahu, kuma Allah zai bashi farin ciki mai tsawo. Wannan riwaya tana littafin al-Imam Tabarani. An kawo hadisin a silsilatu sahiha a mujallar na farko shafin 386. Lokacin da malami ya kawo hadisin sai ya ƙara da bayani, yana cewa wa jumlatul qawli inna hazal hadis sahihun min riwayati Ibn Mas'ud wahdahu. Hadisin Ibn Mas'ud kadai, riwayarsa kadai ta inganta. Fa kaifa idan dumma ilaihi hadisu Abi Musa radiyallahu anhu? To bare kuma idan an ƙara da hadisin Abu Musa al-Ash'ari, kaga hadisin ya samu inganci saboda ya samu riwayar sahabbai biyu, wanda wannan ya tabbatar da hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. الحمد لله. Al-Imam al-Khattabi ya yi sharhi akan wannan hadisin a littafin Sha'anud Du'a, yana ba da hujjar cewa suna Allah subhanahu wa ta'ala ba iyakansu 99 ba. A shafi na 25 ya ce fahaza ya dulluka ala anna lillahi asma lam yunzilha fi kitabihi. Wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari yana tabbatar da cewa Allah yana da wasu sunaye waɗanda ma bai taɓa saukar da su a littafi ba. Hajabaha an khalqihi.
Waɗannan sunayen Allah ya hana halittu ma su san su, Allah bai yarda mu sani ba. Walam yuzhirha lahum, Allah bai bayyana su ga ainihin halittunsa ba, ga mutane ba. In ka dubi hadisin kai ka gane tabbas Allah yana da wasu sunaye waɗanda bai taɓa saukarwa ba. Haka shi ma Ibn Taymiyyah ya bayani cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 485. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Bada'i'ul Fawaid, mujallal na farko, shafi na 183, shi kuma ya ce al-asma'ul husna la tadkhulu tahta al-hasri, sunayen Allah ba su da iyaka, babu wanda ya san yawan sunayen Allah sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tuhaddad bi adadin, ba daidai ba ne mutum ya musu iyaka. Fa inna Allah ta'ala, fa inna lillahi asma'un wa sifatun ista'thara bihi fi ilmi al-ghaibi indahu. Saboda shi Allah yana da wasu sunaye, yana da wasu siffofi waɗanda bai sanar da mu ba. Ya bar waɗannan sunaye da kuma siffofi a ilimin gaibi. La ya'lamuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Babu wani mala'ika wanda ke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wani annabi da Allah ya taɓa turowa wanda ya kiyaye waɗannan sunaye. Allah ɗaya ya sani, hatta mala'iku bu sani ba. Sai ce in ka dubi hadisin Abdullahi bin Mas'ud da muka karanta da kuma hadisin Abu Musa al-Ash'ari, za ka gane inna asma'ahu salasatu aqsamin, sunayen Allah kashi uku ne. Da ka dubi addu'ar hadisin nan da muka karanta, za ka gane sunayen Allah suna kashi uku. Na ɗaya, samma bihi nafsahu wa azharahu liman sha'a min mala'ikatin aw ghairihim walam yunzil fi kitabihi. Allah yana da wani suna, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wani suna da ya makansa, sai ya sanar da mala'ika ko ya sanar da wani daga cikin halittu, amma kuma sunan ba a sa a littafi ba. Saboda haka akwai mala'iku da suka san wasu sunayen Allah waɗanda babu su a ƙur'ani, babu su a hadisai, don haka ba mu sani ba. Na biyu, ƙismun anzala fi kitabihi, akwai sunayen Allah waɗanda ya saukar a littafi. Idan aka ce littafi, a Taura, Injil, Ƙur'an, Zabur. Fata'arrafa bihi ila ibadihi, da waɗannan sunayen ne Allah ya sanar da bayi yanda siffarsa take. Saboda haka sunayen da Allah ya sa a ƙur'ani ya saka su ne saboda mu san yaya siffar shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai kashi na uku, ismun ista'thara bihi fi ilmi gaibihi, akwai sunayen da babu wata halittar da ta sani sai shi Allah. Falam yutli alaihi ahadun min khalqihi, babu wani daga cikin halittun Allah wanda ya san wannan sunan. Don haka annabi ya ce a wista atharta bihi fi ilmil gaibi indaka. Kaga Allah in farada bi ilmihi, shine ista'athara bi ilmihi. Allah ya kadaita da sanin wannan sunan shi kadai. Walaysa almuradu infiraduhu bi tasammi bihi, ba wai ana nufin Allah ya kadaita shi kadai yake da wannan sunan ba, a'a. Li'anna hadha al-infirad sabitun fil asma'i allati anzala biha, yani anzala biha kitabahu. Ana nufin Allah ya kadaita da sanin sunayen, babu wanda ya san waɗannan sunayen face shi kadai. Saboda haka sunayen Allah kashi uku ne, wajibi ne musulmi ya san da wannan saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ita wannan addu'a annabi ya yi tawassuli da sunayen Allah gaba ɗaya. Sai annabi ya sanar da mu cewa sunayen Allah kashi uku ne. Akwai na farko sunayen da ya sanar da wasu amma ba a saukar a littafi ba. Na biyu, akwai sunayen da an saukar a littafi. Na uku, akwai sunayen da babu wanda ya sani sai Allah. To sai annabi ya haɗa sunayen gaba ɗaya ya yi tawassuli da su saboda Allah ya yaye masa damuwa. Wanda shine bayani na uku. Bayani na huɗu, wato wannan hadisin yana ɗauke da ilimi mai zurfin gaske. In ka dubi Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, zaka gane hadisin nan yana da muhimmanci. Ita wannan addu'a tana da muhimmanci, bare ma Abu na farko, in muka lura da wannan hadisin, dan abubuwa guda bakwai Ibn al-Qayyim yayi magana akai a Zadul Ma'ad game da wannan addu'a. In ka dubi mujallar na 4 shafin 189, abubuwa guda bakwai a cikin wannan addu'a kadai. Yace na ɗaya, ka lura da cewar sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya kamata mu koya? Sai Annabi ya ce ƙwarai kuwa. A riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari, wani ne ma ya ce, kai ya Rasulallah, babu wanda ya yi asara kamar mutumin da bai kiyaye addu'an nan ba. Sai manzo Allah ya ce ajal, ƙwarai kuwa, duk wanda bai kiyaye wannan addu'a ba ya yi babban rashi. To wannan kalmar kadai ta isa ka gane albarkan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wannan addu'a. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce, wa amma hadisu Ibn Mas'udin fa fihi min al-ma'arif al-ilahiyya wa asrar al-ubudiyyati ma la yattasi'u lahu kitabun. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce hadisin dan Mas'ud ɗin nan, ya ce babu littafin da zai iya ɗaukan sharhin sa, wato bayaninsa yana da yawan da za a yi ta rubutu ya zamanto littafi guda ba zai iya karkare abin da ilimin da ke cikinsa ba. Littafi guda ba zai karkare ilimin ba, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da ya magana, to za ka samu maganar manzon Allah ta ƙunshi ilimi mai zurfi, saboda kyautar da Allah ya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikimar magana. Don haka na farko, wannan hadisin ya tabbatar mana Annabi ya yi umarni duk inda musulmi yake ya koyi wannan addu'a ya riƙe, kuma yana gwada mutumin da ma bai riƙe ba to ya yi babban rashi ƙwarai kuwa, saboda addu'an tana da albarka sosai. Ya ce na biyu, ya tabammanu al'itiraf bi ubudiyatihi. Kai ne kake roƙon Allah, da farko sai ka tabbatar ma Allah kai bawansa ne. Ka lura da wannan ikirari da kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kai bawansa ne, babanka ma bawansa ne, mamanka ma baiwarsa ne. Abinda kake gaya wa Allah kenan. Kaga da farko kana cewa Allah ni bawanka ne, babana ma bawanka ne, mahaifiyata ma baiwarka ce. Kana nuna ma Allah kai ba kowa ba ne, wanda wannan yana nuna tawali'u kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ka tabbatar da bautarka ga Allah. Dama sharaɗi ga wanda ke neman rahamar Allah to a samu kuma bawan Allah ne. Ya ce na biyu, na uku, wa anna nasu ya tahu biyadihi. Ka ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala gashin goshinka yana hannunsa. Idan aka ce gashin goshinka yana hannun Allah, yusarrifuha kaifa yasha'u. Kaga Allah yana sarrafa, wato yana janka ta inda ya ga yayi nufi. Fala yamliku al-abdu dunahu li nafsihi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. Kafin ma ka roki Allah sai ka ce ma Allah, ya Allah, gashin goshina a hannunka yake, saboda haka kai ke ja na ta inda ka hukunta, ni ban mallaka ma kaina amfani ba, ko wata cuta ko mutuwa ko rayuwa. Li'anna man nasiyatuhu biyadihi biyadi ghairihi falaysa ilayhi shay'un min amrihi. Domin dama idan aka ce wani ya kama gashin goshinka, to kaga baka da abin da zaka iya, sai inda ya ja ka zaka bi. Abin da kake gaya wa Allah, komi nawa a hannunka yake, ba na iya komi sai abin da ka hukunta. Wato zalilun tahta sultani qahrihi. Saboda haka ka tabbatar da kai ba ka da wata dabara. Ana son haka dama wanda zai roki Allah ya nuna shi ba kowa ba ne, kuma ba shi ma da sauran dabara. Ba ka da wata dabara kake gaya ma Allah, ba ni da sauran dabara sai abin da ka hukunta. Ya ce na huɗu, sai ka ce ma Allah madin fiye hukumuka, hukuncinka shi ke tabbata a kaina, kuma ka ƙara da cewa adlun fiye qada'uka, ƙaddarar da kai min kuma akwai adalci. Kaga a nan ka kawar ma Allah Tabaraka wa ta'ala zalunci. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce wannan kalmar ta ɗauki ƙa'idoji guda biyu, alaihi ma madaru tauhidi, wanda duk tauhidi akan waɗannan ƙa'idoji guda biyu aka gina shi. Wannan kalma da ka faɗa, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan kalmar ta ɗauki abubuwa guda biyu, kuma tauhidi kaf a kansu aka gina. Na ɗaya, isbatul qadari, ka tabbatar akwai ƙaddara.
Domin ka ce madin fiye hukmuka, hukuncinka yana tabbata a kaina. Wani hukunci? Hukuncin kaddara wanda aka riga aka rubuta tuntuni, tun farko, tun kafin ma ka zo duniya an rubuta abin da zai same ka. Sai ka tabbatar ma Allah akwai wannan kaddarar kuma tana tabbata a kanka. Kaga ka yadda da kaddara, domin mutukar mutum bai yadda da kaddara ba, ba ma musulmi ba ne. Wa anna ahkamar rabbi ta'ala nafizatun fi abdihi madiyatun fihi lan fikaka lahu anha wala hilata lahu fi daf'iha. Domin idan ka ce ka yadda da kaddara, kana gaya ma Allah na yarda tun ban zo duniya ba ka kaddara wasu abubuwa kuma su suke tabbata a kaina. Idan ka gaya ma Allah haka, ka tabbatar da lallai akwai kaddara. So kaga imaninka ya samu kenan. Idan aka ce imani ya samu, to da saura. Me ya sauran? Tun da ka yadda da kaddara, ita kaddaran nan da ka yadda da ita, ka yadda Allah ya maka adalci. Sai ka ce adlun fiye qada'uka, kuma kaddaran da ka hukunta min na yadda duka babu zalunci, adalci ne. Saboda ka kana ce ma Allah, talaucin da ka sa min adalci ne, rashin lafiya da ka sa min adalci ne, duk wani abu mara daɗi wanda kai a ganin ka bai yi ba, amma sai kake tabbatar ma Allah adalci ne, babu zalunci. Kaga ka yadda da kaddara, sannan kuma ka tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala kaddaran da ya maka babu zalunci. Wato ka wanke zuciyarka, ka wanke imaninka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ya ce annahu subhanahu adlun fi hadhihi al-ahkam ghayru zalimin li abdihi, bal la yakhruju fiha an mujabil adli wal ihsan. Me ke sa a yi zalunci? Abin da ke sa a yi zalunci da farko, hajatu zalimi, idan azzalimi yana da buƙata, buƙata ke sa a yi zalunci, shi ko Allah bai da buƙata. Na biyu, jahilci ke sa a yi zalunci, domin inda azzalumi yana ganin gaba, inda azzalumi yana ganin makwancinsa, da bai yi zalunci ba. Don haka jahilci yana sa a yi zalunci, shi ko Allah bai da jahilci. Ya ce au safuhu, ko wauta yana sa a yi zalunci, shi ko Allah ba a danganta wauta gare shi. Fa yastahilu suduruhu mimman huwa bi kulli shay'in alim. Shi fa Allah ya san komai, ya san gaba, ya san baya. Wa man huwa ganiyun an kulli shay'in. Sannan Allah baya wadatar komai wurinka, bare a ce ya cuce ka. Wa kullu shay'in faqirun ilaihi. Sannan Allah, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka sani yana da buƙata wurinsa. Sannan kuma shi Allah ahkamul hakimi na duk hukuncin da yayi to yafi kowanne tsari. Idan Allah ya hukunta abu, to wannan abin ya dace. Duk abin da Allah ya hukunta ya dace, ba wanda ya fi Allah iya tsara hukunci. Saboda haka sai ka tabbatar ma Allah hukuncin nan dai haka ne. Sai ya ce to abin nan da ka faɗa shine ya dace da maganganun annabawan Allah. Domin ya ba da misali da annabi Hudu alaihi salam, lokacin da mutanensa suke tsoratar da shi cewa gumaka za su cutar da shi, wanda ya zo a suratu Hudu daga aya ta 54 zuwa aya ta 57. Annabi Hudu ya ce inni ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi. Ya ce ina kafa shaidar Allah kuma ina kafa ku shaida, ni na barranta daga abin da kuke ma Allah shirka. Fakiduni jami'an, ba kuna tsoratar da ni game da gumaka ba, to na muku izini ku je ku kulla duk makircin da za ku yi, duk makircin da za ku yi na cutar da ni, ku je ku shirya. Sun la tunziru na kar ma ku jira komi. Ya ce inni tawakkaltu ala Allah, saboda na tawakkali ga Allah. Rabbi wa rabbikum, shine mahalicci na kuma shine mahaliccinku. Sai annabi Hudu ya ce ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba face Allah yana riƙe da gashin goshinta. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Sai ai ce kuma lalle Allah mahalicci na yana kan tafarki madaidaici. Wato kowace halitta Allah shi ke gudanar da al'amarinta, sannan kuma yanda Allah ke gudanar da al'amarin akan adalci ne, babu zalunci. Kaga sai zama Abinda ka faɗa cikin wannan addu'a ya dace da maganar annabin Allah a cikin Alƙur'ani. Ma'a kaunihi subhanahu akhidan bi nawasi khalqihi wa tasrifihim kama yasha. Allah shi yake riƙe da halittunsa gaba ɗaya, shi yake sarrafa su yanda ya kaddara. Fa huwa ala siratin mustaqim. Kuma duk da haka, wato Allah yana adalci wajen gudanar da halittun, wajen tafiyar da al'amuran halittunsa. La yatasarrafu fihim illa bil adl wal hikma wal ihsan war rahma. Yanda Allah ke gudanar da al'amuran wato halittunsa, akwai hikima, akwai kyautatawa, kuma babu zalunci cikin wato yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Sai ya ce ka auna da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ɗin nan da ya ce madin fiya hukmuka, sai ya dace da ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. In ka ɗauki adlun fiya qada'uka, sai ya dace da inna rabbi ala siratin mustaqim. Sai ya zama maganar manzon Allah ta dace da maganar Annabi Hudu alaihi salam. Sai ce to abu na biyar wanda yake cikin wannan addu'a, tawassala ila rabbihi bi asma'ihi. Mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah. Sunayen nan allati samma biha nafsahu, Allah da kansa ya kira kanshi da waɗannan sunaye. Ma alimal ibadu minha wa ma lam ya'lam. Kayi tawassuli da sunayen da mutane sun sani da ma waɗanda mutane ba sani ba. Wa minha masta'tharahu fi ilmi al-ghaibi indahu. Akwai ma sunayen da Allah ya fifita ya ɓoye a ilimin gaibi, shi kaɗai ya sani. Falam yutli alaihi malakan muqarraban wala nabiyyan mursala. Babu mala'ikan da ya sani kuma babu manzo da Allah ya taɓa aikowa wanda ya san wannan sunan. Wato kana tawassuli da duka sunayen Allah, da wanda mala'iku sun sani da kuma manzanni, da wanda aka saukar da shi a cikin littafi don haka mun sani, da wanda babu wanda ya sani sai Allah. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa hazihil wasila a'zamul wasa'ili. Babu tawassuli da za ka yi a duniya, ka yi tawassuli saboda neman wata buƙata wajen Allah, ya ce da ya fi wannan, babu shi. Shi ne mafi girman tawassuli wanda ɗan adam zai yi don neman Allah ya biya masa buƙata. Ya ce wa ahabbuha ilallahi wa aqrabuha tahsilan lil matlubi. Kuma babu tawassuli da za ka yi wanda Allah ya fi so kaman wannan. Sannan babu tawassuli da za ka yi wanda nan da nan za ka ga biyan buƙata fiye da wannan. Saboda haka yasa ita wannan addu'a malamai suke cewa in ma kana neman addu'a mafi albarka daga cikin addu'o'in manzon Allah, to duk yanda za a yi nemi wannan kasa a cikinsu. Saboda addu'an wato ta ɗauki tauhidi mai girman gaske. Don haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa in littafi za a yi ya dace, dan tauhidin da ke cikin addu'an wato yana buƙatar ilimi mai faɗi. Sai ce abu na shida, ya ce sun masa'alahu an yaji alal ƙur'ana liƙalbihi karrabi'. A ƙarshe sai ka roƙi Allah ya sa alƙur'ani ya zama a zuciyarka kamar yadda damuna take ga dabba, alladhi yarta'u fihi alhayawan, don in damuna ta yi lokacin dabbobi ke samun walwala, suke samun abincinsu a wadace. Wa kadhalika alqur'anu rabi'ul qulub, haka alqur'ani yake kamar damuna ga zukata. Saboda haka shi alqur'ani idan ana karanta shi sai ka ga rayuwa tana inganci a zuciyar mumini. Wa an yaj'alahu shifaa'a hammihi wa gammihi. Ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa alqur'ani ya zama dalilin warakar damuwarsa da kunci da ya shiga. Fa yakuna lahu bi manzilati dawa'i alladhi yasta'silu da'a. Kaga alqur'ani ya zama tamfar magani mai kawar da cuta. Wa yu'idul badana ila sihhatihi wa i'tidalihi. Alqur'ani shike dawo da jiki ya koma ga lafiyarsa, sannan kuma ya koma ga daidaituwarsa. Yace a ƙarshe shine abu na bakwai, wa an yaj'alahu li huznihi kal jala. Annabi ya roki Allah ya sa alqur'ani ya zama kamar polish ga zuciya, wato mai goge zuciya shine jala'u, kal jala'u alladhi yajlu at-tubu'a wal asdiya. Ko da ƙarfe ne yayi tsatsa sai ai ta gogewa sai ya bata wa gairiha.
To alqur'ani ya zama mai goge zuciyarsa daga kowace tsatsa. Kaga idan Allah ya karɓa maka kenan ba za ka mutu da munafinci ba. In Allah ya karɓi wannan addu'a, baya ga cewar ka samu biyan buƙata, sannan kuma baka mutuwa da munafinci a zuciyarka. Don ka ce an yaji alal qur'ana rabi'a qalbi wa Nura basali wa jala'a huzni, ya ce a wata riwaya ya ce wa jala'a sadri, ya zamanto alqur'ani shi ke goge zuciyata, wato shi yake bayan kawar da damuwa, ya zamanto ya goge zuciyarka. Fa ahara bi hadha al-ilaj idza sadaqa al-alil fi isti'malihi an yuzila anhu da'ahu. Ibn al-Qayyim a ƙarshe yake cewa ai wannan addu'a ita ce mafi dacewar ta kawar da damuwar bawa idan bawa ya dace zuciyarsa akwai ikhlasi da gaskiya. Idan dai zuciyar akwai ikhlasi da gaskiya, to an gama. Wa yuqibuhu shifa'an tamman wa sihhatan wa afiya. Matukar kaya wannan addu'a, to abin da zai biyo baya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawar maka da duk damuwar da kake ciki, kuma zai baka lafiya, sannan kuma ga ƙarfin tauhidi, ga kuma tabbacin samun imani wanda shi ke samu ya samu aljanna bayan mutuwar shi. Saboda ka addu'an nan hakika tana da muhimmanci, Allah ya sa mu kiyaye. A littafin Kitabul Fawaid nan ma a shafi na 22, Ibn al-Qayyim Jawziya yayi maganan fa'idoji da wannan addu'a ta ɗauka. Yace fatadammanu hadha al-hadith al-azim umuran min al-ma'rifa wat tauhid wal ubudiyya. Ita addu'an ta ƙunshi al'amura da yawa. Akwai ilimi cikin addu'an, akwai tauhidi a cikin addu'an, sannan akwai bautar Allah a cikin addu'an. Ga ta ibada ce, sannan ga tauhidi, sannan kuma ga ilimin da Allah ya sa a cikin addu'an. Haka nan a Shifa'ul Alil, shafi na 277, ya ce fal hadisu sarihun fi anna asma'ahu laysat min fi'ilil adamiyyin wa tasmiyatihim. Sannan a ƙarshe wannan addu'ar ta tabbatar mana sunayen Allah ba ƙirƙira a kai ba. Wannan shi ya bambanta musulunci da sauran addinai. Sauran addinai mutane ke zama su tsara suna su ba ma Allah. A'a, shi musulunci ba ka da ikon ka yi ma Allah suna, wane kai? Tuntuni Allah yana da sunansa, shi ya makansa sunan. Shi yasa annabi ya ce sammaita bihi nafsaka, kai ka kira kanka da wannan suna. Amma idan kai kai ma Allah suna, to ba ka tawassuli da wannan suna, dan kai ka kirkiro. To ba a kirkiro suna ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai bayani na ƙarshe, wato ba wannan kaɗai ne hujjar da ta sa malamai suke cewa sunayen Allah sun fi 99 ba. Akwai kuma hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Anas bin Malik yana Sahihul Bukhari, Kitabu Tauhid, babu qaulillahi ta'ala lima khalaqtu bi yadai. Wannan ayar inda al-Imam Bukhari yake fassaranta, hadisi na 6975, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin yadda ceto zai kasance a ranar tashin kiyama. Yajma'u Allahu al-mu'minina yawmal qiyamati, wato Allah zai tara muminai a ranar tashin kiyama. Kazalik ba ceto na farko ba, wannan ceto ne da za a yi wa zallar muminai, ba mutane a filin hisabi ba. To idan muminai suka saura a filin hisabi, zai kasance suna da buƙata wurin Allah. Wannan buƙatar dole sai sun nemi ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani akai lokacin da mutane za su taru, za su ce lawistashfa'ana ila rabbina hatta yurihana min makanina haza. Muminai za su ce ina ma mu samu ceton Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba mu da wannan guri. Ana son tafiya aljanna, baka shiga aljanna kuma sai da ceton manzon Allah. Mutane sun taru, ana son a shiga aljanna, amma Allah bai ba da izini ba. Fa ya'tuna Adam, za a tafi ga annabi Adam alaihi salam. Ya Adamu, amma taran nasa, ya kai Adam, baka ganin halin da mutane ke ciki? Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannunsa. Wa asjada lakal mala'ika, ya sa mala'iku suka ma sujuda. Wa allamaka asma'a kulli shay, Kai ne Allah ya sanar da kai sunayen komi. Ya Adam, ishfa lana ila rabbina hatta yurihana min makanina haza. Kai cetonmu ga Allah ya raba mu da wannan guri mu shiga aljanna. Annabi Adam zai ce lastu hunaka, ba ni ne mai wannan aikin ba. Wa yadhkuru lahum khati'atahu allati asabaha, zai bayyana laifin da ya taba ma Allah. Walakin i'tu Nuhan, zai ba da shawara ya ce ku je ga annabi Nuhu alaihi salam, fa innahu awwalu rasulin ba'asahu Allahu ila ahli al-ardi. Saboda annabi Nuhu shine manzo na farko wanda Allah ya aika ma duniya. Wannan hadisin yasa aka ce ba a ce ma annabi Adam rasulullahi sai dai nabiyullah, saboda shi kansa annabi Adam shi kansa shi ya ce Nuhu awwalu rasulin ba'asahu Allahu ila ahli al-ardi. Annabi Nuhu shine manzo na farko, kaga ba annabi Adam ba ne alaihi assalam. Fa ya'tuna Nuhan, mutane za su je ga annabi Nuhu, shi ma zai ce lastu hunakum, ba aiki na ba ne. Wa yadhkuru khati'atahu allati asaba, shi ma zai bayyana laifinsa, zai ba da shawara. Walakin ito Ibrahim khalilar Rahman, ku je ga Annabi Ibrahim. Za a zo ga Annabi Ibrahim, fa yaqulu lastu hunakum, ba aiki na ba ne. Wa yadhkuru lahum khatayahu allati asabaha, Annabi Ibrahim zai bayyana laifukansa shi ma. Walakin ito Musa abdan atahu Allahu at-taurata, ku je ga Annabi Musa bawan Allah da Allah ya bashi littafin at-taura, saboda at-taura tana da wata albarka, Allah ya rubuta at-taura da hannunsa. To ashe babban babban littafi ne, saboda haka yasa ake tawassuli da wannan aiki. Kai da aka rubuta littafi da hannu aka baka, ai babban mutum ne, ka cece mu. Wa kallamahu Allah taklima, gashi kuma Allah yayi magana da Annabi Musa alaihi salam. Babu wanda ya samu wannan in ba shi Annabi Musa ba. Idan ma ka ji wani ya samu magana da Allah, kamar annabi Muhammad, kamar annabi shi kansa Annabi Musa da kuma annabi Adam, Annabi Ibrahim, duk inda suka yi magana da Allah ba a nan ba ne, a sama ne. Annabi Muhammad ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, amma Annabi Musa ya samu khususiyya na yin magana da Allah Tabaraka wa ta'ala a doron ƙasa. Fa ya tuna Musa, Annabi Musa ka cece mu, zai ce lastu hunakum, wannan ba aiki na ba ne. Wa yadhkuru lahum khati'atahu allati asabahu, shi ma zai gaya musu laifi allati asaba, laifin da ya aikata. Walakin itu Isa Abdullah wa rasulahu, ku je ga annabi Isa bawan Allah kuma manzon Allah, wa kalimatuhu wa ruhahu, kalmar Allah kuma ruhin Allah. Za a zo ga Annabi Musa, annabi Isa, annabi Isa zai ce lastu hunakun, wannan ba aiki na ba ne, lakin itu Muhammada, sai dai ku je ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi Isa zai ce saboda shi Muhammad gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, shine mutumin da aka ce an gafarta mar laifi tun bai mutu ba. Gashi muna karantawa a Qur'ani ko an gafarta ma annabi laifin gaba da na baya, babu mai dacewar yayi ceto sai shi. Za a zo ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya ce fa an taliqu, sai in tafi, saboda manzon Allah ya san dama shine makura. Fa asta'dhinu ala rabbi, zan nemi izinin Allah. Fa yu'zanu li alai, za a min izini. Yace fa idza ra'aytu rabbi, a wannan riwaya manzon Allah ya ce idan na ga Allah na, kun ga kenan annabi zai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Waqa'tu lahu sajidan, zan faɗi in masa sujuda. Fa yad'uni ma sha Allahu an yad'ani, ko da na yi sujudar Allah zai ƙyale ni a sujudar, ban san dadewar da zan yi ba a yanzu, amma tabbas annabi zai daɗe a wannan sujuda. Allah bai ce komai ba. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim tana Kitabul Iman, babu adna ahlil jannati manzilatan fiha, hadisin 193. Manzo Allah ya ce fa yaftahu Allahu alayya min mahamidihi, Allah zai buɗe min wasu siffofin yabo wa husni sana'i alaihi, da kyakkyawan wato yanda ake yabon Allah, wasu kalmomi na yabon Allah mafi kyau, shay'an lam yaftahu ala ahadin qabli, Wato wannan ilimin da Allah zai ba mu annabi a lokacin da ya sujuda, Allah zai sanar da shi wasu kalmomi na yabon Allah, wasu sunayen Allah waɗanda ba a taɓa sanar da wata halittar Allah ba, ba a taɓa sanar da ita ba. Saboda wannan aiki ne mafi girma, saboda haka yana buƙatan tawassuli mafi girma. Kuma duk sunayen Allah na duniyan nan babu wanda annabi zai tawassuli da shi a wannan sujuda, babu shi. Duk wani yabo ga Allah da muke yi a duniyan nan, babu yabon da annabi zai ma Allah da shi a sujudarsa. Allah da kansa zai sanar da manzon Allah wasu kalmomi na yabo masu girma, lam yaftahu ala ahadin qabli, ba a taba sanar da wata halitta ba kafin ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata riwaya kuma manzon Allah ya ce fa aqumu baina yadai, zan tsaya a gaban Allah, fa ahmaduhu, fa Ahmadu bi mahamida, zan yabi Allah da wasu yabo la aqdaru alaiha, a yanzu na kasa kawo su. Allah ya sanar da annabi abin yanda zai faru a kiyama, amma kuma kalmomin sai Allah ya hana annabi bai iya sanin su ba saboda lokacin su bai yi ba. Yace illa an yulhimani ha, illa an yulhimani Allahu, sai a ranan a wurin sannan Allah zai min ilhama. A daidai wannan lokaci Allah zai sanar da shi waɗannan sunaye. Akwai wata riwaya manzon Allah ya ce wa yulhimuni mahamida, Allah zai min ilhama, zai sanar da ni wasu kalmomi na yabo, ahmaduhu biha, waɗanda zan yabi Allah da su, la tahduruni al'ana, a yanzu ban iya kawo su, fa ahmaduhu bi tilkal mahamid. To waɗannan kalmomin da su ne zan yi yabo ga Allah. Wanda wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana ma inda al-Imam Bukhari yake fassara wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira, hadisi na 7440, da kuma Sahihu Muslim, babu adna ahlil jannati manzila fiha. Summa yuqalu, sai a ce ya Muhammad irfa, sai ya gama yabo sai Allah ya ce to Muhammadu daga kanka, wa qul yusma wa sal tu'tahu, yanzu ka yi maganarka za a saurare ka, kuma ka roƙi buƙatarka za a baka, washfa'a tushaffa, ka nemi ceton za a baka damarta. Fa Ahmadu rabbi bi mahamida allamaniha, sai in yabo ga Allah da waɗannan kalmomi na yabo da ya koya min. Thumma ashfa'u, sai in yi ceto ga al'ummata. Fa yuhaddu li haddan, sai a min iyaka, sai a ce to ga iyakan waɗanda za su shiga aljanna. Ashe kaga aljannar ma ba za ka shiga ba sai da ceton manzon Allah. Allah ka sa muna cikin masu dacewa da wannan arziki. Fa yahuddu li haddan fa udkhiluhumul janna. Idan Allah ya min iyaka sai in zo filin hisabi in ce to jama'a miliyan kaza ku zo. Nan ba wai rubibi za a yi ba, sai wanda annabi ya zaba. Sannan sai manzo Allah ya ce to ku wuce aljanna. Allah ka samu ne na farko ko na ƙarshe ma ka zo ko. Sun ba arji'u, sai in koma. Fa idza ra'aytu rabbi, idan na ga Allah, waqa'atu sajidan, sai in faɗin yi sujuda. Fa yad'uni ma sha Allahu an yad'uni. Nan ma kuma Allah zai ƙyale annabi yana cikin sujuda din. Summa yuqal, sannan bayan annabi yayi wannan yabo ga Allah sai a ce masa irfa Muhammad wa qul yusma wa sal tu'tahu washfa'a tushaffa. Fa Ahmadu rabbi bi mahamida allamaniha. Lokacin da aka ce ka roƙa, lokacin da annabi yake yabo ga Allah, sai ya yabo, domin ba a roƙon Allah sai an gabatar da yabo gare shi, sai ya yi ta yabo ga Allah. Sun ma'ashfa'u, sannan sai in ce to Allah ka bani damar ceto. Fa yuhaddu li haddan, nan ma karo na biyu sai a ce to ga iyakan waɗanda za su wuce aljanna. Fa udkhiluhum aljanna, sai in je in shigar da su aljanna. Fa arji, sai in sake dawowa. Idza ra'aytu rabbi, in faɗin yi sujuda. Fa yad'uni ma sha Allahu an yad'uni, kamar karo na biyu. Summa yuqalu, sai a ce irfa Muhammad wa qul yusma wa sal tu'tahu washfa tushaffa. Fa Ahmadu rabbi bi mahamida allamaniha. Zan yi ta yabo ga Allah da waɗannan kalmomi na yabo da ya koya min, sannan sai a yanka min iyaka. Fa udkhiluhumul janna, in shigar da su aljanna. Summa arji'u, sai in koma ga Allah. Ya rabbi, idan na koma ga Allah, kaga ai sau uku annabi yana shigarwa aljanna. To idan ya koma ya ce a ma baqiya fin nari illa man habasahu alquran. Kenan duk mai shiga aljanna ya tafi, wanda kaga bai shiga ba To dama Alƙur'ani ya tabbatar da sai ya shiga wuta. Musulmi ne amma ba zai shiga aljanna ba, ya'ani sai ya shiga wuta, da kuma man wajaba alaihi alkhuluda, wanda dama dawwama ta tabbata a kansa a cikin wuta din. Allah ka tsare mu. To wannan hadisin in ka lura ya tabbatar mana Allah yana da wasu sunaye waɗanda ba a gaya ma kowa ba, kuma ba mai saninsu sai manzon Allah. Sai a ranar kiyama a lokacin da zai yi ceto ga al'umma, lokacin Allah zai sanar da shi waɗannan sunaye. Akwai hadisi na uku wanda shine na ƙarshe, shine hadisin Aisha, wanda take bayani wata rana ta rasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lailatan min alfirashi, tana kwance sai ta ji ba Annabi a gefenta, faltamastuhu, da yake ba haske, sai tana ta laluba, fa waqa'at yadi ala batni qadamaihi, tace ina shafawa sai hannuna ya fada ainihin wato kasan sawun Annabi. Wa huwa fil masjid, yana masallaci, wa huma mansubatani, ya kafa kafafunsa, wanda shi yake nuna in kayi sujuda ka hada kafafunka ka kafa su. Abinda Aisha ta ce hannunta sai ya taba wato kasan sawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ji manzon Allah yana wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Wannan addu'a tana Sahihu Muslim, babu ma yuqalu fi ruku'i was sujud, hadisin 486. Yana nuna cewar akwai sunayen Allah da babu wanda ya sani sai shi Allah. Kaga Annabi yana yabon Allah, yana cewa ya Allah, ina neman tsarinka ta yardanka, ina neman tsari game da fushinka, wa bi mu'afatika min uqubatika, ina neman wato ina tawassuli da afuwarka, yafewarka game da uqubarka. Yace wa a'udhu bika minka, ina neman tsarinka game da hukuncinka, la uhsi sana'an alayka, bana kididdige yabo gare ka, anta kama asnaita ala nafsika, kai kana nan kamar yadda kai yabo ma kanka. Domin haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da babu wanda ke wato karkare yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda zai ce ya iya hada duka siffofi da ake yabon Allah, babu shi. Tunda ya ce la uhsi thana'an alayka. Yana cikin bayanin al-Imam Nawawi da ya masharhin Sahihu Muslim, juz'i na 4 shafi na 204, sharhin hadisin Aisha, ya ce Annabi ya ce anta kama asnaita ala nafsika sallallahu alaihi wasallam, ya Allah kai kana nan kamar yanda kai yabo makanka. Allah kana nan kamar yanda kai yabo makanka. I'tirafun bil ajzi an tafsili sana'i. Kaga manzon Allah ya tabbatar ya gaza, ba zai iya tabbatar da cikakkiyar yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa annahu la yaqdiru ala buluqi haqiqatihi, saboda shi kansa manzon Allah bai iya isa ga haƙiƙanin zatin Allah, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa raddun lis-sana'i ila al-jumlati duna tafsil, saboda haka yasa sai dai ka dunkule yabonka ga Allah, amma bayani daki daki na yabo ga Allah babu wanda ke iya karkarewa, domin babu wanda ke da cikakkiyar wato masaniya game da Allah Tabaraka wa ta'ala, sai gwargwadon abin da Allah ya sanar da bayi kawai. Bal ihsar wa ta'in fa wakkala zalika ila Allah subhanahu al-muhit bi kulli shay'in jumlatan wa tafsila, wa kama annahu la nihayata li sifatihi, kamar yadda shi Allah babu ƙarshen siffofinsa, hakanan la nihayata lis-sana'i alai, babu ƙarshen yabo da ake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa babu wanda zai ce maka yana da ilimin wato sanin sunayen Allah gaba ɗaya, sai dai gwargwadon abin da Allah ya sanar da bayi. Abin da Allah ya saukar a Ƙur'ani shine muka sani na sunayensa da siffofinsa, amma ba ma cewa iyakansu su ne sunayen Allah da siffofin Allah. Mulkin Allah yana da girman gaske, in ji Ibn al-Imam Nawawi. Mulkin Allah yana da girman gaske. Ya ce wa kullu sana'in asna bihi alaihi wa in kasura wa tala wa buliga fihi, duk yabon da kai ma Allah komai tsawonsa, komai girmansa, komai tsanantawanka, ya ce yabon naka bai kai girman Allah ba.
Faqadrullahi a'zamu. Duk yabon da zaka yi ma Allah, yabonka bai kai girman Allah Tabaraka wa ta'ala ba, girman Allah ya fi yabonka. Wa sultanuhu a'azzu, mulkin Allah ya fi buwayar da ka sani. Wa sifatuhu akbar, siffofin Allah sun fi girman da kai ka sani. Saboda haka yasa dan adam babu nadamar da zai yi a kiyama kamar nadamar bai bauta ma Allah ba, dan babu abin da ya kai girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk iliminka game da Allah na ƙasashe ne, baka kai wato sanin ainihin haƙiƙanin girman Allah ba. Wa akthar wa afdalu wa ihsanuhu awsa'u wa asba. Hatta ni'imar da Allah ya maka, wanda ka sanin bai kai ma wanda baka sani ba. Ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai wani roƙo da muke so mu yi wa mutane ga wanda yake da ajiyar kaset, kaman kasussuka da muka yi ko na Fathul Majid ko na Bulugul Maram da daddu, muna buƙata idan an gama aikin za a maida wa mutum idan yana buƙata, saboda muna son mu tara karatun, amma sai ya zama an samu missing wasu darussan gaba ɗaya mun rasa su. Don Allah wanda ke da ajiya ya taimaka ya ba mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.